Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Kowa ya iya Allansa. Kashi na 40. A fusace ta koma falon inda ta gana ta rabe a gefen kujera, tun tana yarinya ta san yadda take yi idan ba ta da gaskiya. Wani mugun danƙa ta kai mata, ta shaƙe ta tana, "Wani munafurci kika je kika haɗa da hamijin ke sake ki? Wallahi idan baki faɗa min gaskiya ba na sai na yi miki mugun duka. Kuma gidan ƙanin babanku zaki koma, don wallahi ba za ki zauna ki min zawarci a gida ba. A ce wata 2 kacal da auren kin aikata abin da har za a sake ki? Za ki faɗa min ko sai na canza miki kamanni?" Na tun da take ba taɓa ganin inna a cikin irin wannan ɓacin ran ba. Za ta iya cewa rabon ma da inna ta kawo hannu jikinta da sunan duka tun tana primary. Marin da ta ɗauke ta da shi da jinta da ta ji ya ɗauke na 'yan mintuna ya saka ta wurin tsuwa za ta faɗa mata gaskiya abin da ya faru. Inda inna ta sake ta ta samu waje ta zauna, tana jin wani nauyi a ƙirjinta da ɓacin ran abin da Nana ta aikata, tun ma bata ma faɗa mata abin da ta yi ɗin ba. Nana ya rufe hannuwa ta hau bawa inna labarin yadda Hindu ta shigo jikinta ta yaudare ta akan taimakon da take so ta yi. Inda ta biye mata ta ɗauka don Allah take santa. Har zuwa maganar Nimra da Hindun ta saka ta yi wa Jamil da ya jawo mata saki. Cikin shishshika kuka ta ƙara da, "Inna, wallahi ban san yaudara ta take yi ba, ban san ba so na take ba. Idona ya rufe, so kawai nake na samu matsayi a zuciyar Jamil, ban san kaina za ta yi tabaro ba." Inda kallon Nana kawai take yi, jikinta na rawa, don faɗi ɓacin ran da ta ji a lokacin da ta ce Hindu ce ta kai ta tabaro ta ɓata baki ne. Wato bata kai matsayin da Nana za ta ji maganar ta ba, ita da take uwarta sai maganar Hindu za ta ji. Haka kawai satin da ya wuce ta yi mafarki da Hindu, wai ta zo gidan tana ta dukan Nana. Mafarkin da ya tsaya mata a rai, da sai da ta kira Nanan a waya. Ta yi mata magana akan Hindun, akan ta dai fita daga harkar ta ko. Nana ko ta mata ƙarya akan ba sa tare. Miƙewa kawai ta yi ta fara ƙoƙarin barin falon, inda Nana ta saki ihun kuka ta riƙo zananta. Tana ta yi haƙuri ta yafe mata maganar ta da bata ji ba. Inna ko ta yi kan Nana a hukace ta hau dukanta. Sai da ta fasa wa Nana kai ba tare da ta sani ba. Ihun da take sa maƙota suka zo suka karɓe ta daga hannunta. Fushi sosai inda ta wuyi da Nana, ko kaɗan zaman gidan ya ƙi wa Nana daɗi. Tun asuba in nake tashin ta, ta wuce ga aiki. Wanda ta san inda ce ta haife ta, da ta ce ƙila dan ba ita ce ta haife ta ba shi ya saka take mata haka. Ranar da ta cika kwana 5, ta ji inna na waya da Jamil akan yayi haƙuri ya mai da Nimra ɗakin sa. Nana ce ta haɗa munafurci da ita da ƙawarta. Har ya yadda da maganar da Nana ta faɗa masa. Dan inda ta ɗauka akan haka Jamil ya saki Nimra. Daga labarin da Nana ta bata ta gane Hindu muguwa ce. Amfani ta da Nana dan a saki Nimra da take ta mamakin me ta mata da har take binta da share haka. Bata san amsar da Jamil ya bata ba, ta ji inda ta kashe wayar. A ranar da ta cika kwana 10 tana wanke-wanke tana zuba hawaye don hawa da rama ta yi saboda tashin hankali da rashin kwanciyar hankali. Sam ta kasa samun sauƙi daga wajen inna, ko baccin kirki ba ta iya yi. Idan ta tuna ni'imar da Allah ya mata na bata Jamil a matsayin miji, ta sami gidan da ko a mafarke mafarkinta ba ta taɓa kawowa ba. Sai gashi san kai da san zuciya ya kai ta ga rasa komai har da Jamil ɗin. A baya kafin ta yi aure akan gadon take kwana da ita da inna, ƙannenta su kwana akan katifa, amma wai sai gashi yanzu a ƙasa da ke kwanciya. Haka take juyi ta tunanin ƙaton katifar da ta baro. Abinci ko kusan ƙanzo in nake bata a wulakance. Muryar Nimra da ta ji cikin sallama ya saka ta ɗaga kanta da sauri, cikin faɗuwar gaba suka zuba wa juna ido suna kallon juna. A daidai lokacin da inna ta fito daga ɗakinta, da ta ji sallama ta fito ita ma tana amsawa, don bata ji Nana ta amsa sallama ba. Nimra da fuskarta take haɗe ta ɗauke kanta daga kallon Nana da ta ga ta zabge kamar wacce ta yi shekara tana jinya, duk ƙiban nan babu. Har ta iso gidan nasu mamaki kawai take yi dalilin da zai sa Jamil ya sake ta ita ma. Tana ganin inda ta gane ita ce mahaifiyar Nana don suna ɗan kama. Inna ta ce ta, "Shigo mana baiwa Allah, sanda zuwa," inna ta ce tana tunanin kowa ce ce. Nimra ta gana ta yi saurin yin ƙasa da kanta ta shigo. Nimra ɗan sakin fuskar ta yi ta gaida innar bayan ta zauna akan kujera don falon inna ta shiga da ita. Inna ku ta amsa cikin sakin fuska ta kwala wa Nana kira. Inda Nimra ta gyara zamanta, hannanan ta shigo kanta a ƙasa. Ta ki bari su haɗa ido da Nimra da ta yi bala'in yi mata kwarjini. Har tana jin tsoron Nimra na ɗan shigarta. "Je ki kawo baƙuwa ruwa." "A'a mama, a ƙoshe nake, na gode. Wajen Nana na zo dama." "To, Allah ya sa lafiya. Da yake ban ma gane ki ba." "Eh, ba za ki san ni ba mama, mata Jamil ce kishiyar Nana." "To, ai kuwa ban san ki ba. San da zuwa. Wani tsinanniyar ƙawar taki dai na sani." Nimar kallon mamaki ta yi wa inna da ta kwashe Nana da ke tsaye da wani kallo tana. "Aikin jimi ta ce wajen ki ta zo. Gila munafurcin da kika haɗa a kansa ta zo. Zo ki zauna, wajen ki ta zo." Nana hankali ta karasa shiga falon, hawaye na zubo mata da ta kasa maidawa. Duk lokacin da Nimra ta shigo, ko da Nimra bata faɗa ba ta san wajen ta ta zo.
Nimra da kanta ya gama kullewa, ta kalli Inna tana, "Mama, wace ƙawar tawa kika sani?" Ki dai abu duk bai daɗi ba. Daga lokacin da wannan ƙawar take ta fara zuwa gidan nan, dan dai wani na gargaɗi akan rabuwa da mijinta, na san ba mutuniyar arziki ba ce ba. Tiriyan tiriyan Inna ta hau bawa Nimra labarin yadda Hindu ta zo gidan. Har yadda ta ringa sintiri da nacin akan Nana ta aure Jamil. Komai Inna ta kwashe ta faɗa wa Nimra, ta kuma faɗa mata yadda ta raba Nana da Hindun, amma ta ƙi ji. Nimra san bata san lokacin da ta zamo daga kan kujera ta zauna ba. Ta cire mayafin da yake jikinta saboda zafin da ta ji kanta ya ɗauka. Jikinta har rawa yake yi saboda shock ɗin maganar da ta ji yana fitowa daga bakin Inna. Kamar mai koyon magana ta kalli Nana tana, "Nana, ina so ki faɗa min tsakaninki da Hindu. Ina son ki faɗa min yadda aka yi kika san na je HD Plaza, kika kira Jamilu kika faɗa masa. Nana, ina so ki faɗa min komai." Anti Nimra, ni dai haƙuri kawai zan baki, har ga Allah na yi nadama sanin Anta Hindu a rayuwata. Na san na tafka kuskure. Ta ce ki faɗa mata ƙawancen da kika ringa yi da tsinanniyar matan nan, ki faɗa mata komai. Inna ta ce a tsawace. Nana ko ta share ƙwallon da ke zubo mata, ta hau bawa Nimra labari cikin shishshika kuka. Ba abin da ta rage duk da kunya da nauyin da take ji. Da ita ma gulmar da ta yi na kwasa komai da ya faru a gidan take faɗa wa Hindu. Haka ta daure ta miƙa wa Nimra wayar da jikinta ke bala'in rawa, idan ta jajir kamar an watsa jini. Nimra chatin ɗin yadda Nana kawai take karantawa, numfashinta na sama da ƙasa. Don ko auren da Jamilu ya da take ganin kamar amanar da ya ci, bai ɗaga mata hankali, bai mata ciwon da ta gano abin da Hindu ta mata ba. Waje ɗaya kawai ta tsara wa ido tana tunanin irin cutar da Hindu ta yi mata. Sai a yanzu ta gane haɗa kai ta da Anas suka ɗana mata tarkon da ta faɗa, har Jamilu ya kai ga sakinta. San bata san hawaye take yi ba, sai da ta ji murya Inna na bata haƙuri. "Ki yi haƙuri Nana, ta cutar da ke, ta cutar da kanta. Dan ke ta so yi mugunta Allah ya kama ta, ita ma ya sake ta. Idan ba mara hankali ba, ta ya za ta haɗa kai da ƙawarki? Ke da ta aure miji baki tunanin fitar da ita ba, amma da yake jaka ce ita wai ke take so ta fitar? Ai wallahi Jamilu ya yi min daidai. Ki yi haƙuri, insha Allah har gida zan je na samu mahaifiyarsa na mata magana. Sai Jamilu ya mai da ke ɗakin ki." Anti Nimra, dan Allah ki yafe min, dan Allah, wallahi ban san me ya hau kaina na biye mata ba. Nimra girgiza kanta kawai ta yi ba tare ta ce komai ba, ta miƙe tsaye duk da nauyi da ƙirjinta yake mata da jiran da yake kwasarta. Haka ta yi hanyar waje ba tare ta ce wa Inna da Nana komai ba. Inna da ke jin ba daɗi a zuciyarta da halin da ta ga Nimra, ta bi ta a baya tana ci gaba da bata haƙuri. Dan tausayin Nimra ma ta ji ya rufe ta, dan bata manta yadda ita ta so ta raba Nana da Ahmad ba. Tana zaune da Hindu da zuciya ɗaya, amma ita inda shi ba dan Allah take zaune da ita ba. Sai da ta daina hango Nimra da ke tafiya a hankali, ta koma ciki tana auna Nana da ke ta kuka zagi. Wayar da ta ɗauko ta hau kiran Hajiya Rabi'a a waya. Dan ba abin da za ta yi sama da ta roƙi Hajiya Rabi'a akan ta yi wa Jamil magana ya mai da Nimra ɗakinta. Nimra. Har ta isa gidan Anta Adama, kanta bai daina sara mata ba da tunanin cutar da Hindu ta mata ba. San bata san da tsawon lokacin da ta ɗauka da ita cutar ta ringa yi ba. Har wai ta haɗa kai da Nana don kawai ta raba ta da Jamil? Har me ta mata da ta cancanci haka daga wajenta? A ƙasan ɗakin ta zube ta ringa rusa ihun kuka, ƙirjinta kamar ana watsa mata wuta haka ta ringa ji. Tunda ta taho hanya kira ke shigowa wayarta, ta kasa ma dubawa. Tunanin da ya darsa a ranta ya saka ta miƙe da sauri, ta zura hijabinta. Ko ita bata tsaya ɗauka ba. Ta shiga kicin ta fito, ta nufi gidan Amal da bata taɓa zuwa ba. Amma ta san gidan. Ana kiraye kirayen sallar magariba mai Nafef ya sauke ta a ƙofar gida. Wurin 1000 ta miƙa wa mai Nafef ɗin ba tare ta tsaya karɓar canji ba. Tana tura ƙofar ta ga ya buɗu. Kai tsaye ta shige cikin gidan. A inda aka bata labari faɗin Amal ne a farko, ya kuma fi tsaruwa akan na Hindu. Da wani irin taku tana faɗin Hindun. Tana gota faɗin Amal, ta ji motsin buɗe ƙofar faɗin Amal ɗin, san bata juya ba. Amal da kallo ɗaya ta Nimra ta gane ita ce. Cikin ɗan mamaki ta rufe ƙofar ta bayan Nimra tana, "Anti Nimra." Amma ko juya Nimra ba ta yi ba. Tun da take kiranta don da jin da suke da Nanan, sai dai bata ɗauka ba. Fito wannan da ta da hijabi a jikinta, Ahmad take jira ya dawo daga masallaci, ta ce masa dan Allah ya kai ta gidan Anta Adama. Dan jiti ta kasa samun nutsuwar zuciya. Da ɗan gudu ta bayan Nimra da ta ga tana zabga sauri. Hindu. Wani irin kwaɗayi take fama da shi kwana biyun nan, ta rasa dalili, ko sallar magariba ta kasa yi saboda wainar fulawar da ta ji tana sha'awa. Hakan ne ya saka ta fito kicin ta fara ƙoƙarin soya wainar fulawar. Ƙofar falon da aka bugo da ƙarfi ya saka ta fitowa daga kicin ɗin, inda ta tsinci gabanta da bala'in faɗuwa, da Tito Zari da Nimra da ke tsaye idan da jawur tana kallanta. Kallon kallo suka ringa yi wa juna, Hindu ko cikin ƙarfin hali ta ƙirƙiro murmushi tana, "A'a, ƙawata, ya na ganki haka?" "Kashe ki na zo yi, Hindu. Dan raba ki da numfashinki kawai da zan yi shi zai saka ni ji sanyi da cutar da kika min." Nimra ta yi wajen Hindu a guje. Hindu ku ta saki ihu da ta ga da ke hannunta, da ke ta zuba kyalle. Kafin ta rufe ƙofar kicin ɗin da Nimra ta bankaɗe ƙofar da ƙarfinta. Bata tsaya wata wata ba ta cika wa Hindu ka a ƙirjinta wajen kafaɗa.
Amal ta saki hawan ihu a daidai lokacin da Ahmad ya faɗo falon da gudunsa. Nimra ku ta ringa ƙoƙarin zare wuƙar daga kafaɗar Hindu da ta zube a ƙasa, don so kawai take ta caka mata a cikinta, ba a kafaɗar da take so ta caka mata ba. Kashe Hindu kawai take so ta yi, ba ta damu da jinin da yake ta bulbula daga kafaɗar Hindu da kamar ta sume ba. Amal ko sai zinduma ihu take tana, "Shikenan Anti Nimra, kin jawo mana bala'i, kin kashe ta. Ahmad, ka cika ni, so nake na kashe ta ni ma a kashe ni. Ka cika ni na ce." Nimra ta ce cikin ihu, ta ringa kokowa da Ahmad da ke ta zabga salati. Ya ga yadda jini yake zubowa daga jikin Hindu. Jamil. Ƙasa kawai da kansa yana murza yatsun hannunsa, don idan ransa ɓace ki haka zai ta murza yatsunsa da ƙarfi. Sun Hajiya Rabi'a ba za ta gane halin da yake ciki ba, da san ba za ta haushi da faɗan da take yi ba a yanzu. Jiya ba zai taɓa iya faɗa mata abin da Nimra ta yi masa ya sake ta ba. Idan har ba Nimra ce ta faɗa da bakinta ba, baya jin zai iya faɗa wa wani. Tun ranar da ya bi HD Plaza, ya je kama hotel ya kulle kansa a ciki, don jiya ya tsani kowa da komai. San bai taɓa kawo Nimra za ta iya cin amanarsa ba. Banda ya ji ya gane wa irinsa ita, ya kuma ga chatin ɗin da take da wani. Da idan faɗa masa aka yi ƙaryatawa zai yi, saboda ya yarda da Nimra sosai, san bai taɓa kawowa za ta iya yi masa haka ba. Tunani na tsawon lokacin da ta ɗauka tana cin amanarsa kawai, nema yake sa zuciyarsa ta buga. Haka ya ringa tunani iri-iri na daɗewar da ta yi tana cin amanarsa ba tare da ya sani ba. Ashe ba a banza Nimra take gudunsa ba, wani ta samu da yake mai gurbinsa, shi ya saka bata ma damu da shimfiɗarsa ba. Ya san wacce ita ba ta iya jure fushinsa na kwana ɗaya ma, sai gashi sun fi sati 2 ma ko fi bata ma damu ba. Ashe cin amanarsa take wanda ta samu da yake biya mata buƙatarta. Duk kuɗin ma da ya ga saurayin nata ya tuttura mata, bai ga wanda ya fi ƙarfin shi da idan ta tambaye shi ba zai iya bata ba. Zai iya bata fiye da shi, bai san me ya mata da ya cancanci haka daga wajenta ba. Tunanin kila ma ta ba wa saurayin nata kanta kawai ne ma yake saka ya zauci. Tsaba bakin ciki da kishin da yake ji sai da ya kwana 2 cir bai iya bacci ba, kansa ko sai bala'in ciwo yake masa. Wani irin tsanan Nimra yake ji a ransa da har bai san tunata, duk da ya san har ya mutum ba zai iya manta ta na mintuna ba. Nana kuwa sai tsanin da yake wa Nimra ya shafe ta, dan jiya ita ma ya tsane ta saboda munafuntarsa da ta yi. Hajiya da a ce bata faɗa masa ba, da kila sai ya fi samun kwanciyar hankali. Idan har ya bari Hajiya Rabi'a ta san sakin da yawa su biyun, ya san sai ta so ta ji dalili. Dalilin da idan ya faɗa mata gani yake tamkar ya tona wa Nimra asiri ne. Ya shafa mata bakin fentin da za ta yi baki a idan kowa. Ko dan Jasim ba zai so haka ba. Gwara kawai ta yi baki a idansa. Ya san wace ce mahaifiyarsa, idan ba ɓoye mata yi ba, idan har bai faɗa mata dalilin da ya saka ya sake su su biyun ba, sai ta tilasta masa ya mai da su su biyun. Wanda shi kan a wannan gabar ya gama zaman aure da Nimra da Nana. Ƙasan ma kawai zai bari, yanda zai nisanci duk wani abin da zai tuna mishi da su su biyun. Har ƙarin ruwa aka yi masa saboda jinin sa ma wani irin hawa yayi. Jasim na gidansu dama saboda da kansa ya kai shi gidansu saboda hutun da suka yi. Ko da mahaifiyar Nana ta sake kiransa, kamar ba zai ɗauka ba. Dan shi kan bai mai masa dole akan ya mai da su su biyun. Bai mamaki da ya ga ba wanda ya kira shi daga gidansu Nimra ba. Dan dama ya san mahaifiyar Nimra abin da take so kenan. Anta Adama kuwa ita ma bata sake kiran shi ba. Duk wani text da Nimra da Hinda suke tura masa, ba wanda yake buɗewa yake gogewa. Kiran da ya ga mahaifiyar Nana ta masa bayan hakurin da ya bata a ranar da Nana ta koma gidansu ya saka shi ɗaukar wayar. Sai dai ko da ya ɗauka sai ta ƙoƙarin wanke Nimra akan sharin da Nana ta mata. Ya yi haƙuri ya maida Nimra. Ita bata ce ya maida Nana ba. Sakin da yau Nana yayi daidai. Ta cancanci sakin da ya mata. Kai ya ɗauki alhakin Nimra ya maida ita ɗakinta. Sharin Nana da ƙawan Nimra ne. Godiya kawai ya yi mata suka yi sallama. Inda ya ringa mamakin yadda mahaifiyar Nana ke neman wanke laifin Nimra. Da shi ya gani da idansa kuma yake da shaida na cin amanarsa ta yi. Bai san ko me dalilin da na cewa Nana shara ta yi wa Nimra ba, amma ya san Nimra ta ci amanarsa, dan ba iya faɗa masa aka yi ba, shi shaida ne ya ganta da idansa. Sanan Nana da ya kuwa bai wuce fuska biyu da ya lura tana da shi ba, don haka Allah ji yake yi gwara a ce shi da kansa ma ya gano Nimra na cin amanarsa, ba ita ya kamata ta faɗa masa ba. Wanda hakan na nuni da ba dan Allah ita ma take zaune da shi ba har Nimra. Idan ya tuna yadda ya ba wa Nimra yadda 100% ta kuma ci amanarsa, sai ya ji kamar zuciyarsa za ta yi bindiga ta fashe. Ko da Amal ƙanwar Nimra ta dinga kiransa bai ɗauka ba, bai niyya faɗa wa kowa halin da ake ciki ba. Haka ya dinga waya da hajiyarsa da ya saba da kiranta kullum ya gaishe ta. Ko da ta tambaye su Nimra, ce mata kawai yake yi suna nan kalau. Dan so yake kawai ya gama jinyar zuciyarsa, da ya san Nimra ta masa mummunan tabo da raunin da ba zai iya warkewa a kwana kusa ba. Duk wani abu da ya shafe ta, haka ya goge yake kuma ƙoƙarin yakice ta gaba ɗaya daga zuciyarsa. Yanda ya sa ransa sai ya bi ƙasa zai sanarwa hajiyarsa ya sake su biyu. Sai dai bai kai ga cimma burinsa ba, yana kwanci ɓarin kansa da ya saba da masa ciwo. Ta ranar da ya kama Nimra a HD Plaza na bala'in yi masa ciwo. Kiran Hajiya Rabi'a ya shigo wayarsa.
Ko dai ɗauka sai jifa masa tambaya ta yi, da sau biyu kenan Yusra na zuwa gidan ba kowa. Ta aike da rigulolin nan ta kawo mata abinci akan a maido mata, ba kowa a gida. Ta je da safe ta kuma komawa da yamma. Ina nan ta je haka? Tunda ta san kila Nimra ta fita aiki. Ƙarya yayin kowa Hajiya akan na gidansa ta je, ba ta nan. Nimra kuma na wajen aiki. Da ƙaryan nan da yawa Hajiya sai ya yanke wayar akan to za ta sake aiko Yusra washe gari. Hakan da ya je saka ya lallaba ya koma gidan. Ko aiki bai wani iya fita, dan san baya son Hajiya ta gane sakin da yawa su Nimra. Wace gari ko Yusra ta zo. Wani mugun haɗe rai, ko idan kar ta samu fuska zama. Ya ce wa Yusra shi fita zai yi, ta zo ta tafi. Yi kamar bai ji tambayar da take ta masa akan yau ma suna nan ba sa nan ba. Ya ta ga gidan kaca-kaca haka, kamar ba kowa? Inda ta ringa jera masa tambayoyi ya saka shi korata akan bai sani ba. Tana tafiya ya san kila sai ta je ta ƙara faɗawa Hajiyarsa akan yau ma bata samu kowa ba. Ko cikakken minti 10 bata da tafiya ba, sai ga kiran Hajiyarsa a wayarsa. Akan dole ya faɗa mata ya saki Nimra da Nana, da ta rufe shi da mugun faɗa akan kai ya daina mata hankali. Ya aka yi wa matansa ba sa gida? Salati Hajiya Rabi'a ta ringa yi, tana bata gane ya saki su biyun ba. Me ya faru haka? Ya zo gidan yanzu nan tana neman shi. Ko da ya zo gidan sai ya rasa me zai iya cewa Hajiya Rabi'a, dan san bai shirya faɗa mata cin amanar sa Nimra ta yi ba. Ganin Hajiya Rabi'a ranta ya ɓaci sosai. Hatta kuma kira alhajinsa da baya gari ta faɗa masa rashin hankalin da ya tafka a faɗarta. Ya saka ya ce mata ɓata masa rai su biyun suka yi. Faɗa suka yi a tsakaninsu, shi ya saka ya sake su. Akan su je su huta, idan an kwana biyu zai mai da su ɗakin su. Hajiya Rabi'a uku kamar za ta kawo masa duka, haka ta ringa zabga masa faɗa. Da yanzu ba sai ka jawo bakin jini ba, e tunanin na san ma da ka saki matan naka shiru ne ban magana ba. Ka san ba za ka iya auren mata biyun ba? Uban waye kai ga auren su biyun? Wallahi idan baka mai da su ba sai na ci mutuncinka. Idan aka yi wa kannanka abin da kai musu dan kawai sun yi faɗa za ka ji daɗi? Wannan wani irin rashin hankali ne? Har wai ka saki matanka ka kasa gaya min. To wallahi ka gaggauta mai da su ɗakin su kafin ka game da ɓacin raina. Da wannan umarnin ya baro gidansu, inda yake tunanin hanyar da zai bi wajen ganin ya faɗa wa Hajiya Rabi'a akan ba zai iya mai da su ba ba tare da ta yi fushi da shi ba. Ba kuma ya san ya fito ya faɗa mata abin da ya faru da shi ya kai shi ga sakin Nimra da Nana. A haka Amal ta kira shi da sabuwar lamba da bai san ma ita ce ba. Ita ta haura roƙonsa da magiya. Ya koce mata ta bar kiransa akan maganar Nimra, baya so ya ji. A nan ta roƙe shi akan ya taimaka ya faɗa mata wanda ya kira shi. Ya gaya masa Nimra na HD Plaza. Kawai alfarmar da take nema a wajensa kenan. Nimra bata ce mai da ita ba. Kalmar nan ya matuƙa ƙona masa rai. Don bai kawo abin da zai damu Nimra ba kenan. A fusace cewa Amal, Nana ce ta faɗa masa, ya kashe wayarsa. Inda a ranar Hajiyarsa ta sake kiransa a waya. Cikin tsananin ɓacin rai da umarnin ya zo yanzu nan tana neman sa. Yana zuwa ta rufe shi da faɗa. Ai sai ka ce min ban isa da kai ba Jamil. Ina mahaifiyarka ni za ka ringa yi wa ɓoye-ɓoye? To maman Nana ta kira ni ta faɗa min gaskiya abin da ya faru. Ta ce Nana da wata ƙawar Nimra ne suka ce ma Nimra na cin amanarka. Shine kai kuma ka saki Nimran ka haɗa da Nana. Ta roƙe ni akan da ma magana kamar da Nimra. Sharin ƙawarta ne, Nimra ba za ta ci amanarka ba. Na ɗauka kana da hankali Jamil. Ta yadda gama magana ba za ka tsaya ka yi bincike ba? Haka kawai sai ka saki Nimra ka kuma haɗa da Nana. Kana da hankali kuwa? Yanzu idan shara aka yi wa Nimra fa? Hajiya, ni ga ne ba jiyo ba. Ban sake ta ba sai da na tabbatar da tana cin amana ta. Ita kuma Nana abin da ya saka na sake ta Hajiya, fuska bi gare ta, munafuka ce ita. Idan ba munafuka ba ce, me ya haɗin da ƙawar Nimra da za ta haɗa kai da ita? Ki haƙuri Hajiya, ban ɓoye miki da wani dalili ba. Kawai dai ina ganin ba zan iya fitowa na faɗa miki abin da ya saka ni saki Nimra ba. Amma tun da kuma mahaifiyar Nana ta faɗa miki, to abin da ya faru kenan. Kuma har ga Allah ba zan iya zama da wacce take cin amana ta ba. Ita ma Nana ba zan iya zama da ita ba. Dan Allah karki tilasta mu akan na mai da ɗaya daga cikin su. Ba zan iya ba, ki haƙuri Hajiya. Hajiya Rabi'a ido ta kura wa Jamil tana kallon yadda idon sa ya jajar cikin ɓacin rai. Duk ɗan ƙibar da ya kwanaki duk babu, ya zabge kamar wanda ya yi wata yana jinya. Sunansa ta kira inda ya ɗago har lokacin murza yatsun hannunsa yake, ta fara magana tana. Daga gani mara da idonka, kaga tana wani abu da bai dace ba da namijin? Hajiya, me zai haɗa ta da wani namijin ma? Ko ban gansa tana wani abin da bai dace ba, amma dai na ganta da wani taje wajensa. Na ga irin kuɗin da yake tura mata. Hajiya, wallahi ba shara aka yi wa Nimra ba. Amana ta take ci da ban san tsawon lokacin da ta ɗauka tana cin amana ta ba. Ka daure ka saurare ta Jamil, ka zurfafa bincike, dan na yi magana da Nana jiya. Duk ta kwashe komai ta faɗa min, da alama ƙawar Nimra ce ta haɗa mata wannan tuba. Ban ji a jikina Nimra za ta iya cin amanar ka ba, na san dai tana da rawar kai. Amma ka daure ka yi bincike ka saurare ta, ka ji me ya haɗin da saurayin da ka ganta da shi ɗin. Ban ce ina son na ma dole ba, amma tun da har mahaifiyar Nana da Nana suka rantse akan sharrin ƙawar Nimra ne, ila zargin da kake wa Nimra ɗin ba gaskiya ba ne ba. Ka yi bincike a natsa Jamil. Godiya kawai yayi wa Hajiya Rabi'a don bai san jan maganar da shi ya riga ya san ba sharri a ciki.
Ko iya chatting ɗin da ya gani da Nimra cin amanarsa take yi, kawai. Ila na tana so ta biyo ta wannan hanyar ne don ta wanke laifinta. Alhamdulillah, to yanzu ga gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 41. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.